Masu sauraron mu, barkan mu da haka. Da fara dai, kar ku manta ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai albarka idan ba ku subscribe ba tun a baya kenan. Idan kuma ku subscribe, ku danna mana ƙararrawar sanarwa. A wannan satin ne Dr. Hakim Baba Ahmad, shugaban dattawan Arewa, ya fito yake cewa kada 'yan Arewa su ƙara yin gangancin zaɓar mai salon mulki irin na shugaba Muhammadu Buhari a zaɓe mai zuwa na 2023, domin Buhari ya kunyata mu, ya ba 'yan Arewa kunya, ya ba 'yan Najeriya kunya gaba ɗaya. Wannan shine ra'ayin dattawan Arewa ta bakin Dr. Hakim Baba Ahmad. Kwatsam kuma a wannan rana sai tsohon wakilin Birnin Kudu da Boji a majalisar tarayya, wato Faruk Adamu Aliyu, ya fito ke cewa da na sani iya ci, duk da yake cewar mun yi kuskure, mun kori PDP da kamfen ɗin canji, muna cike da jahilcin halin da Najeriya take ciki a 2015. Faruk Adamu Aliyu. Faruk Adamu Aliyu ya yi iƙirarin cewa a lokacin da suke ƙoƙarin kamfen ɗin yankin neman zaɓen 2015, sun bijiro da wasu alƙawura da sai daga baya suka gane cewar wannan alƙawura ba za su ciwu ba, ma'ana ba za a cin musu ba. Kuma wannan alƙawari da suka ɗauka ba su fahimci yadda ƙasa take ba a 2015 kenan zuwa yanzu. Sun gane kuskuren su cewar ba laifin Jonathan ba ne. Me ra'ayinku akan wannan ikirari na Dr. Hakim Baba Ahmad da kuma Faruk Adamu Aliyu, tsohon jami'i a majalisa ta tarayya wanda ke wakiltar Birnin Kudu da Buji? To, Allah kawo mana shugaba na gari dai. Kar ku manta, a ƙarshe ku danna mana subscribe, domin haka yana ba mu ƙwarin gwiwa tura muku videos da suka danganci al'amuran siyasa na yau da gobe na gida da kuma waje. Muna godiya.